أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barka ka dai.
Masu kallon mu, a zaman da ya gabata malama tana mana bayani ne akan hadisin wanda ya san kansa ya san Ubangijinsa. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana inda muka tsaya. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, sannunku.
Muna ƙara miki barka da shigowa cikin shirin namu.
Yawwa, barka dai.
A zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan hadisin wanda ya san kansa ya san Ubangijinsa. Muna son ki ɗora mana daga inda kika tsaya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين.
اللهم صل على محمد وآله. Na'am.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barka da wannan lokaci.
Amma alaiki salam. Na'am.
To, kamar yadda muka kasance a cikin shirin namu na babban jihadi,
Na'am.
Muna yin magana ne akan hadafin halitta na mutum, wanda shine ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Kuma bauta ba za ta yiwu ba sai mutum ya san maƙiyin shi shaiɗan da Allah ta'ala ya halicce shi domin shi mutum ɗin.
Na'am. Haka ne.
Sannan ya san hanyar da zai kiyaye kanshi daga faɗawa waswasi da yaudara na Iblis.
Haka ne.
To amma mutum ba zai san shaiɗan ba sai ya san kansa.
Kansa. Na'am.
To sai ne muka yi magana akan muhimmancin sanin kai ɗin.
Na'am.
Kamar yadda muka karanto wasu hadisai daban-daban cewa wanda ya jahilci kansa ya jahilci komai.
Na'am.
Ba sani da ilimi mafi girma, gayar sani da ƙololuwar sani shine mai shine sanin kai.
Na'am. Na'am.
To kuka mana tambaya akan cewa menene amfanin sanin kai.
Na'am.
To mun yi magana akan cewa wanda ya san kansa zai yi wa kansa adalci, ba zai yaudari kanshi ba.
Haka ne.
Sannan kuma wanda ya san kansa zai yi aiki da hankalin shi yanda ya kamata.
Na'am.
Sannan wanda ya san kanshi zai bauta wa Allah yanda ya kamata. Me yasa zai san wanda ya san kanshi to ya san Ubangijinsa.
Na'am. Na'am.
Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbah.
Na'am.
Wanda ya san kanshi to zai san Ubangijin shi.
Na'am.
Idan mutum ya san Ubangijinsa zai san yaya zai bauta masa.
Haka ne.
Idan ya bauta masa da gaskiya, wanda muka ce bauta kashi uku ce, akwai ta bayi, akwai ta 'yan kasuwa, akwai kuma ta 'yantattu.
Na'am. Na'am.
To mutum zai bauta wa Allah ta'ala tamkar 'yantattu.
Haka ne. Na'am.
To shine bauta wacce Allah ta'ala yake so, shine mutum zai motsa ya yi tafiya akan wannan hanya ta hadafin halittarsa.
Haka ne.
To muna bayani akan wannan hadisin a wancan zama, lokaci ya ƙure mana.
Haka ne.
To za mu ci gaba insha Allah.
Don malama muna saurara.
To muka ce man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbah.
Na'am.
Dalili na farko da muka kawo shine Allah ta'ala bayan ya gama halittar jiki ya ce ya busa wa mutum ruhi ne daga ruhinsa.
Na'am. Na'am.
To kin ga kenan iri ɗaya ne, jinsi ɗaya ne, daga ruhin Allah muke.
Na'am. Na'am.
Ba wani halittu da Allah ta'ala bayan gama halittarsu ya ma yabi kanshi, ko kuma ya ce ya busa musu ruhi daga ruhinsa, sai mutum.
Haka ne. Na'am. Gaskiya.
Da kin ga kenan mutum matsayin shi ya kai inda ya kai.
Haka ne.
To shine sai muka ce tunda haka ne, in mutum ya san kansa to a sauƙaƙe zai san Ubangijinsa.
Haka ne.
Saboda Allah ta'ala ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi, daga ruhi na na busa wa ɗan adam rai.
Na'am. Haka ne.
To shine sai muka faɗi wasu daga cikin hanyoyi da za mu gane cewar lallai cewa mutum in ya san kanshi to zai san Ubangijinsa.
Na'am.
Idan mutum ya san Ubangijinsa zai fi son shi kuma zai fi bauta mishi yanda ya kamata, zai isa ga hadafin halittarsa. Shine muka ce yanda Allah ta'ala yake dawwamamme hayyul qayyum, shi ma fa mutum hayyul qayyum ne.
Na'am. Na'am.
Ba za a ce yanzu ya zama fani ba, babu shi.
Haka ne.
Kwata-kwata ya tarwatse, babu, ai babu mutum babu. Kamar da suke tunanin in mutum ya rasu an sa shi a kabari an bizne shi, to kamar an gama da shi, ba za a tashi ba, babu wata ranar kiyama, ba wani ranar tashi, sun riga sun mutu, shi kenan sun riga sun mutu.
Haka ne. Shi kenan babu shi. Haka ne. Haka ne.
To jiki ne aka sa shi a nan aka bar shi, amma ruhi yana nan, zai je ya ga sakamakon aikinsa.
Haka ne. Haka ne.
To wannan kenan na farko. Sannan na biyu shine yadda Allah ta'ala yake da siffofi na kamala, kamar me?
Na'am.
Rahamaniya, Rahim, mai tausayi, kamar ahsantum gafur, mai karɓar tuba, sattarul uyub, wanda yake rufe aibobin bayi, kaza da kaza, gasu nan iri daban-daban, rayayye, dawwamamme, mai ƙudura da sauransu.
Haka ne. Haka ne. Gafur. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Haka ne. Mhm.
Shi ma mutum zai iya samun waɗannan kamaloli na Allah ta'ala.
Na'am.
Bilhassali ma Allah ta'ala ya ce, na halicci mutum ne domin yayi kama da ni, yayi kama da ni a siffofi na kamala.
Na'am. Na'am.
Me ya ce? Khalifa na ne a doron ƙasa. Me ake nufi da khalifa?
Haka ne. Bawa. Bayi.
Khalifa yana nufin magaji.
Magaji.
Kamar misali an gayyaci wani ya je wajen wani taro, ba zai samu zuwa ba, zai aika wa khalifansa, ma'ana wakilinsa.
Mhm. Khalifansa. Wakilinsa.
Dukkan abin da wancan idan ya je taron nan ko ya je ma ko ina ne zai aikata, yanzu bai samu zuwa ba, wannan wakilin nasa shine zai aikata.
Shi ma shi ba zai aikata.
To haka fa Allah ta'ala ya ce mutum khalifa na ne a doron ƙasa, ma'ana abin da ya kamata ni na yi a doron ƙasa mutum ya yi.
Na'am. Na'am.
To kin ga kenan in mutum yana so ya yi abin da Allah ta'ala ya kamata ya yi a doron ƙasa, sai ya siffantu da siffofi da kamaloli da akhlaq na Allah ta'ala.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
Sai mun siffantu da shi. Kamar yaya? Allah ta'ala idan kai laifi
Na'am.
ka dawo ka tuba yana gafarta ma.
Haka ne.
Mutum shi ma ya zama haka.
Haka ne. Idan wani ya yi maka ka yafe.
Idan ka yi haƙuri, Allah ta'ala idan kai laifi, ko ba haka ba, ka dawo ka tuba, daɗi yake ji.
Haka ne. Haka ne.
Ba ma haka ba, zai goge maka munanan ayyuka. Ba ma haka ba, zai canja maka mummunan zuwa ga kyakkyawa.
Mai kyawun.
To mu ma haka idan mun yi wa mutum kamar Imam Sajjad alaihi salam ya kwatanta haka, kamar wata baiwa, wani abu ya faɗo daga hannunta ko wani abu mai kama da haka, ta ya taɓi jikin Imam har jini ya fito, ma'ana ya bige shi har jini ya fito.
Na'am. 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 Na'am.
A lokacin ta karanto aya farko, ya mai da fushinsa, saboda wannan shi siffa ta fushi siffa ce ta inda in mutum wani abu zai cutar da shi to ya kare kansa da shi.
Na'am. Ka. Na'am. Na'am.
To a nan ake so a yi amfani da ita, ba a ko'ina kawai ake fushi ba.
Haka ne.
Wani abu zai cutar da mutum ya kare kanshi, ko kuma an taɓa Allah ko an taɓa wani waliyin Allah, to mutum ya nuna fushinsa.
Haka ne. Na'am. Haka ne. Na'am.
Shi ta kuma sha'awa shine mutum duk abin da zai amfanar da shi ya tattaro shi zuwa gare shi.
Haka ne.
To farko Imam Zainul Abidin ya mai da fushinsa, ya yafe mata, ya yi mata afuwa, bai hukunta ta ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma me ya yi mata alkhairi, ya ‘yanta ta.
Na'am.
Ita fa ta yi masa mummuna, amma ya mai da fushinsa farko, ya yafe mata, ya yi wa'afu, ka yafe kenan in ji Allah, wasfahu, kuma har ma ya ‘yanta ta.
Na'am. Haka ne. Na'am.
To haka Allah ta'ala yake, idan kai masa mummuna ka dawo ka tuba, yana shauƙi, yana jin daɗin bawansa ya dawo daga kamkar uwa ce yaronta ya tafi hanyar banza, sai yau ya dawo ya ce mama na da ya shirya ya dawo, ya uwa za ta ji daɗi?
Haka ne. Haka ne. Ya shirya. Haka ne.
To ba fa uwa ba, Wanda ya ba wa mutum uwa ɗin, to ya za a yi kasa jin daɗi bawansa ya juyo ya dawo?
Gaskiya kam. Na'am. Haka ne.
To idan ya juyo ya dawo, zai yafe masa.
Na'am.
Kai, mummunansa ma zai canza su su zama kyakkyawa. In da ƙarya ya yi, sai canja ya zama gaskiya, sai ya ba shi lada.
Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
To wannan karamci na Allah Ta'ala, to ɗan adam shi ma haka ya kamata ya zamo.
Haka ne.
Mu siffantu da akhlaq da kamaloli na Allah Ta'ala, kamar yadda na ce Imam Zainul Abidin abin da ya yi.
Haka ne. Haka ne.
Ko kuma Allah Ta'ala sattaral uyub ne, yana
Suturta.
Yawwa, yana suturta aibobinmu.
Na'am.
Amma mu abin takaici, neman ma aibin junanmu muke mu fallasa. Wani ma babu aibin sai a masa tuhuma, sai a ƙaƙala a masa.
Gaskiya ne wannan. Sai a ƙaƙala a yi masa.
To ba mu siffantu da siffar Allah Ta'ala ba in dai haka ne.
Haka ne.
Idan mun siffantu da siffar Allah Ta'ala, za mu yi zunubi, amma zai suturta mana.
Haka ne.
'Yan uwanmu mutane ba za su sani ba.
Na'am.
Idan ma muka tuba, hatta mala'iku da suka gani suka rubuta sai ya mantar da su.
Gaskiya ne. Haka ne.
To me yasa mu idan mun ga wani ɗan uwanmu ya yi wani mummuna abu da aibi da waye, ba za mu suturta mishi ba?
Haka ne.
Ko da mun ga wani ya fallasa masa, mai ƙoƙarin kare shi, mu suturta masa. To ba mu yi haka ba, mu siffantu da kamaloli na Allah Ta'ala ba. To shi mutum ɗaya daga cikin abin shi ne Allah Ta'ala kamarsa da Allah Ta'ala ke da ya ce daga ruhi na yake, shine zai iya siffantuwa da kamaloli na Allah Ta'ala.
Haka ne.
Allah Ta'ala ma ya halicce shi ne domin me? Ya siffantu da shi.
Na'am.
Saboda shi ne ya fi kusanci da shi, shi ne ya fi kama da shi, ruhinsa daga shi ne.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
To wannan kenan na biyu. Sannan yanda Allah Ta'ala za mu gane cewa in mun san kanmu za mu san Allah Ta'ala.
Na'am.
Allah Ta'ala ba kun fayakun ba ne idan yana so abu ya kasance, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Yana cewa zama, zai zama.
Haka ne.
Ko kamar misali ya ce bishiya, ƙaramar shuka ta zama bishiya, yanzu za ta zama.
Haka ne. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ni yanzu idan ina so na ce miki ki sawwara wani ƙaton gida a ƙwaƙwalwarki, ba kin sawwara ba?
Na'am.
Ke ma kun fayakun ne.
Sosai ma.
Ta wace hanya?
Na'am.
Ta mutum a ƙwaƙwalwar shi yana ayyana abu sai ya gan shi a ƙwaƙwalwa. Eh, a fili babu ma shi da wannan ahsan ka gashi ina yi gashi har ya yiwu.
Haka ne. Amma gashi kana hango shi a cikin ƙwaƙwalwarka. Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Kamar yadda Allah Ta'ala shi kuma a zahiri, tun da shi ƙudurarsa tana da girma, tana da yalwa, yana cewa kun fayakun.
Na'am. Gaskiya ne. Fayakun. Na'am.
Allah Ta'ala ya ba mu wannan ƙudura na ruhi.
Na'am.
Yanzu muna so mu sawwara ba ƙwaƙwalwarmu, muna faɗa za mu ga cewa ya aikatu.
Ai kamar ma ka hango shi.
Kamar ma ka riga ka aiko shi.
Ka ga hango.
Kamar mutum ne a cikin ya je wa'in kamar ahalin gidan aljanna, in suka shiga aljanna insha Allah, Allah ya sa mu daga ciki. Mutum yana raya wani abu da yake so, kawai sai ya ga abu.
Ilahi ya Rabbi. Na'am.
Shikenan, Allah Ta'ala ya bashi mai wannan ƙudura ɗin.
Wannan haka ne.
To mutum yana da, ko kuma za mu ga karamomi daga bayin Allah wanda ruhinsu ya tsarkaku.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Su ma da sun wannan sai kiga abin ya yiwu.
Haka ne.
Ko kuma da mara lafiya ne fa, an je asibiti an yi waye, an ce ba zai warke ba, amma suna masa addu'a sai su ga ya warke, sai a ga ya warke.
Na'am. Haka ne.
To me yasa? Ba yana nufin cewa muna da sinfiya, muna da kama ne da Allah Ta'ala ba?
Na'am.
To kin gani, ta nan mutum zai ƙara gane girma da ƙudurarsa da ruhinsa da Allah Ta'ala ya bashi, ya ƙara kuma gode masa.
Haka ne.
To abu na gaba da za mu ƙara gane cewa me yasa in muka san kanmu za mu san Allah Ta'ala shine ruhinmu, asalinmu shine fitrarmu.
Na'am. Na'am.
Fitrarmu shine ruhinmu tsarkakakke wanda shine daga Allah Ta'ala ɗin.
Na'am. Haka ne.
Shine wanda Allah Ta'ala ya busa mana shi daga ruhinsa.
Na'am.
Tun da iri ɗaya suke, duk abin da Allah Ta'ala yake so, wannan ruhin namu ma yana so.
Na'am.
Duk abin da Allah Ta'ala baya so, ruhinmu baya so.
Haka ne.
To me yasa in Allah Ta'ala ce mu yi kaza sai mu ce mu ba ma so? To ba mu ne fitrar mu bace.
Gaskiya ne.
Ma'ana ɗan adam akwai ɗabi'arsa, akwai kuma fitrarsa.
Haka ne.
Ɗabi'arsa ita ce wannan ruhi tsarkakakke ɗin da ya taho daga Allah Ta'ala, inna lillah. Allah Ta'ala ya halicci jiki, ce to ruhi, Ka shiga cikin wannan jikin ka zo wannan duniya.
Na'am.
Idan mutum aka saka shi a cikin jiki a wannan duniya, to kamar wannan jikin da duniya sun dabaibaye shi ne, kamar an sa shi a kurkuku ne.
Na'am. Na'am.
Kamar a kurkuku yake. To shine Allah ta'ala ya ce in kana so ka farka wannan kurkuku, ka farka wannan ɗaurin, ka koma gare ni, wa inna ilaihi raji'un, ga hanyar da za ka bi.
Na'am. Raji'un.
Idan ka bi kuma sai ka koma gare ni da ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Dama mu daga Allah ɗin muke.
Gaskiya ne.
To amma sai aka saka mu a cikin jiki sai ya dabaibaye mu.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba? Ya hana mutum ruhinsa ya tashi. To in mutum yana so ya koma gidan farko, ya koma ga wannan kamalar, ya koma ga wajen Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce to ga hanyar.
Haka ne. Na'am. Na'am.
In ka bi sai ka koma. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To wannan ruhin ko duk dokokin da Allah ta'ala ya saka, wanda yake so to ruhin yana so. Duk wanda baya so to baya so.
Gaskiya ne.
Ɗabi'ar mu ce ta rayuwar duniyar, nafs ɗin mu ce ba ta so. Ba ta so a takura ta, ba ta so ta yi sallah, ba ta so ta yi azumi, ba ta so ta tafi so ta zauna ta sake.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma asalin ruhin mu in mutum ya yi sallah, musamman da halatto da zuciya, musamman da ma'arifa da sanin Allah, za ki ga cewa ruhinsa ya ba wa ruhinsa abinci ne.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Ruhinsa yana jin daɗi, tamkar yanda mutum idan ya ci abinci jikinsa zai ginu, to in mutum ya aikata kyakkyawan aiki, ruhinsa yake ciyarwa.
Ruhinsa yake ciyarwa. Haka ne.
Idan kuma aikata mummuna, ruhinsa yake cutarwa.
Na'am.
Shine ai wata 11 Allah ta'ala ya bar mu mu ci mu sha yanda muke so. Wata ɗaya ya karɓar wa ruhin mu, fitrar mu 'yanci.
Gaskiya ne.
Ya ce a nan mu takura ɗabi'an mu, mu takura son zuciyar mu, shine jihadin kenan.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Babban jihadin.
Jihadi.
Mu takura son zuciyar mu, mu takura ta, mu ba wa fitrar mu abinci.
Gaskiya ne.
Allah yana son azumi, fitrar mu ma abin da take so kenan.
Haka ne.
Allah yana son sallah, fitrar mu ma abin da take so kenan.
Haka ne.
Shine muka ce daga abu guda suke.
Haka ne.
Duk abin da take so, duk abin da Allah ta'ala yake so, ita ma tana so. In kin ce mu ba ma so, to ba mu asalin ɗan adam ba.
Gaskiya ne.
Ba mu asalin insan da Allah ya halitta ko kuma asalin ruhin mu ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ɗabi'ar mu ce ba ta so, mun fi so mu sake mu huta.
Gaskiya ne.
Ban sani ba ko abin ya fito fili yanda ya kamata.
Gaskiya. Ya fito sosai.
In akwai ban sani ba ko ya fito yanda ya kamata.
Ya fito sosai. Insha Allah.
To shine wannan abu na kusan huɗu kenan da za mu iya cewa mutum idan ya san kanshi to zai san ubangijinsa.
Na'am.
To sannan yanda Allah ta'ala baya bacci baya gyangyaɗi, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, ruhin mutum ma baya bacci.
Na'am. Na'am.
Za mu ce ai mu muna bacci, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ruhinmu idan muka yi bacci, jikinmu ne yake bacci ya huta. Ba ki ga Allah ta'ala ya ce yana shine wanda yake ɗauke ruhinmu lokacin bacci da kuma lokacin mutuwa ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan mutuwa ne ruhin ba zai dawo ba, amma in bacci ne fa zai dawo.
Haka ne. Zai dawo.
Me yasa mutum yake ganin mafarki? In bacci yake, in bacci yake gaba ɗayansa har ruhinsa, ai bai kamata ya ga mafarki ba.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Amma sai ki ga mutum ya yi bacci amma sai ya ji shi ya je wani guri. To ya tafi, ruhin ne baya bacci, ruhi baya gyangyaɗi.
Ya je wani guri.
Saboda ya siffantu da Allah ta'ala ne.
Na'am.
Baya bacci baya jikinmu ne zai kwanta ya ta minshari.
Na'am.
Amma ruhinmu sai ki ga ya sai ki ga muna ta mafarki, na yi mafarki na ganni a guri kaza, ina kaza, na yi kaza, ni da ƙawaye na kaza, ko kuma na yi mafarki da wani bawan Allah ko da imami ko da annabi da sauransu, ko ba haka ba ne?
Ki kaza, kaza. Na'am. Gaskiya ne.
Sai mutum ma ya farka sai ya ce ai na ɗauka da gaske ne, ashe mafarki ne.
Nake nake.
Saboda shi ruhin baya bacci har ya je sai kaga kamar dai kai ɗin ne kake wannan. Shi ma yana daɗa nuna cewa mutum idan ya rasu ruhinsa yana nan.
Haka ne.
Tunda in mutum ya rasu shi ma ruhin ake cira daga gangan jiki.
Haka ne. Gaskiya ne.
Bacci ma me ruhin ne yake fita jiki ya huta, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kinga kenan jiki daban, ruhi daban.
Haka ne. Ruhi daban. Na'am.
Ruhi baya bacci baya gyangyaɗi. Sannan yanda Allah ta'ala ya fi kowa da daraja da girma da ƙudura, shi ma mutum ya fi dukkan halittu.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ta'ala a cikin halittu darajar mutum ya ɗaukaka ta fiye da kowane irin halitta.
Haka ne.
Idan mutum ya taɓe kuma Dabba sai ta fi shi daraja.
Gaskiya ne.
In kuma mutum ya bi hadafin halittarsa ya isa ga kamala yadda ta dace, zai fi mala'ika daraja.
Haka ne wannan.
Me yasa zai fi mala'ika daraja? Tambaya. Me yasa mutum zai iya fi mala'ika daraja?
Muna.
Alhalin mala'iku tsarkakakkun bayi ne, ba sa saɓawa Allah, abin da aka ɗora su a kai shi suke yi.
Na'am. Haka ne.
Ba sa ko kaɗan, ba sa girgiza in an ce su yi abu, abin nan da aka ce su za su yi, ba sa saɓawa Allah ko kaɗan.
Mhm. Haka ne.
To me yasa shi bawa gashi yana saɓawa Allah kuma mutum a ce zai iya fin mala'ika?
Haka ne. Gaskiya ne, saboda Ubangiji ya kawo ayar shi wa laqad karramna bani Adama ɗin.
Ahsantum, akwai wannan cewa Allah ta'ala ya karrama bani Adam.
Mm. Na'am.
To, amma me yasa mutum zai iya fin mala'ika matsayi? Shi mala'ika da yake aikin alkhairi, abin lura a nan shi ne, shi mala'ika da yake yin aikin alkhairi, hanyar da zai bi guda ɗaya ce. An ce to, kamar mala'ikan da aka halitta aka ce ka zari mala'ika Izrail, an ce aikin ka shine zarar rai.
Na'am. Haka ne.
Ba a ce ya zaɓa ba, ka zari rai ko kar ka zara, babu zaɓi.
Gaskiya ne.
Kawai an ce me aikin ka zarar rai.
Gaskiya ne.
An ce wannan mala'ikan aikin ka sako da ruwan sama.
Na'am.
Wannan mala'ikan kamar Malik an ce aikinsa kula da jahannam, shine mai mukullin jahannama.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan mai mukullin gidan aljanna.
Na'am. Da dai sauransu.
Aikinsa kenan da aka ce yayi, ko ba haka ba?
Mm. Haka ne.
An fahimta ai.
Na'am.
Amma mutum fa hanyoyi biyu ne a gaban shi.
Na'am.
Aka ce in ka bi wannan halaka, in ka bi wannan tsira.
To malama. Ana nuna mana lokaci yayi, za mu tafi ɗan taƙaitaccen hutu. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi ɗan taƙaitaccen hutu. Idan mun dawo, malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan taƙaitaccen hutun da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki. Muna son ki ɗora mana inda kika tsaya.
To insha Allah muna magana ne akan idan mutum ya san kansa zai san Ubangijinsa, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Muka yi magana akan kamar Allah ta'ala baya bacci, shi ma ruhin mutum bai bacci.
Na'am. Baya bacci, na'am.
Abin da aka yi nufi in mutum ya san kanshi, ma'ana ya san asalin shi, ya san fitararsa, ya san ruhinsa. Ba wai ni in san kaina haka, ni baƙar fata ce, farar fata ce, mace ce ni, namiji ne ni, a ina nake, ya suna na, ya sunan babana, ƴan uwana.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Haka ne. Mm.
Ba wannan abin muke nufi ba.
Haka.
Asalin mutum, ruhinsa, fitararsa, ni wane ne.
Haka ne.
To in mutum ya sani zai san Ubangijinsa.
Gaskiya ne. Haka ne.
To sannan abu na gaba shine muka ce yanda Allah ta'ala yake da girma, ya fi kowanne halitta, kowace halitta ya fita, mutum shi ma fi sauran halittu.
Na'am. Na'am. Kowane halittu, na'am.
Amma muka ce idan mutum ya kauce hanya zai iya dabba ma ta fi shi matsayi.
Mm.
Idan kuma ya fi hanya madaidaiciya fa zai iya fin mala'ika matsayi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, mala'ika.
To muna bayani akan nan ne.
Gaskiya ne. Mm.
Muka ce saboda shi mala'ika hanyar da aka nuna masa ita ce wannan guda ɗaya ɗin, ita zai bi.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba? Ba a ce ba a ɗora shi akan hanya biyu, shiriya da ɓata, a ce zaɓi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ba shi da zaɓi.
Haka ne. Mm.
Kawai zai bi wannan shi kenan. Amma mutum fa an ɗora su akan hanya biyu, an ce ka yi zaɓi.
Gaskiya ne.
Ga rundunonin Allah jundullah, ga kuma rundunonin shaiɗan.
Shaiɗan. Gaskiya ne.
Wannan suna jan shi su yaudare shi, shi ma Allah ta'ala yana masa shiriya.
Haka ne. Haka ne.
To idan mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fi ƙarfin son ran shi, ya danne son ransa, ya wahala saboda Allah ta'ala ya ce wa mutum yarda ta tana cikin wahalarka, ya jure wa wahala, ya jure wa komai, ya bi hanyar da Allah ta'ala yake so, duk wahala ya jure.
Na'am. Na'am.
To kin gani, shi ne ya kamata a bashi lambar yabo.
Gaskiya ne.
Da makaho da mai gani.
Haka ne.
Makaho ya ɗago ya alfahari ya ce ni tun da nake ban taɓa ganin abin da Allah ya haramta mun ba.
Gaskiya ne.
Da mai ido ya zo ya faɗa haka, wane ne mai bajinta?
Gaskiya makaho.
Wane ne mai bajinta?
Makaho.
Makaho?
Mhm.
Bari in sake faɗa. Da makaho da mai gani.
Na'am. Na'am.
Makaho ya zo ya alfahari ya ce tun da nake ban taɓa ganin abin da Allah ta'ala ya haramta mun ba.
Mm. Na'am.
Mai ido ma ya zo ya alfahari ya ce tun da nake ban taɓa ganin abin da Allah ta'ala Ya haramta min ba. Wane mai bajinta a ciki?
To.
Mai gani.
Mai gani.
To, mai gani, tun da gashi yana ganin amma ya iya kiyaye kansa, ya bi umarnin Allah, ya game bai saba masa, ya kalli abin da Allah ya haramta mishi ba.
Na'am. Haka ne.
Amma shi wancan makaho fa, makaho ne, ba a bashi idan ba balle a gane cewar zai kiyaye ko ba zai kiyaye ba.
Gawo ne gaskiya.
Saboda haka dan ya zo ya yi kurari ya wannan aikin gani ba shi da bajinta.
Haka ne.
Wanda yake da bajinta shine wanda aka ɗora shi akan hanya biyu, amma ya danna son ran shi ya me ya zaɓi mai wahalar domin kawai ya sami yardar Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi yasa aka ce mutum tunda shi hanya biyu ne,
Haka ne. Na'am.
idan ya bauta wa Allah yanda ya kamata, ya isa ga kamala, to zai fi mala'iku matsayi.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan.
Haka ne to. Mm.
To sannan Allah ta'ala mun ce ya yi mutum ne domin ya kama da shi a dukkan cikin halittu. Ba wata halitta da ya halitta ya ce ya kama da ita kamar mutum.
Gaskiya ne.
To abubuwan suna da yawa a cikin wannan hadisi da za mu iya fito da shi cewa idan mutum ya san kanshi zai san Ubangijin shi.
Gaskiya ne. Ubangijinsa. Mm.
Dole sai dai mu taƙaita a nan.
Mm.
Kamar sannan Allah ta'ala a wani hadisi ana cewa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi.
Na'am.
Ma'ana Allah ta'ala ya halicci Adam, ana nufin annabi Adam na farko, amma kuma hammu ‘ya'yayensa, yawwa, akan sinkiyarsa, ma'ana akan siffa ta Allah ta'ala.
Adam. Mm. Mun gabaki ɗaya. Mm. Na'am. Haka ne.
To wannan kenan insha Allah.
Mhm.
Allah ta'ala ya mana tawfiƙi mu san kanmu domin mu san shi, mu san yadda za mu bauta mishi yadda ya kamata.
Amin. Amin. Yanzu sai tambaya ta gaba ita ce. Tambayar mu ita ce, menene mummunan tasirin rashin sanin kai, wato jahiltar kai? Malama, muna son ki mana bayani.
To shi ma yana da muhimmanci kamar yadda muka faɗi amfanin sanin kai.
Na'am.
To idan ba mu san kanmu ba shi ma me akwai mummunan tasirinsa a kai.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba? Na farko, idan mutum bai san kanshi ba, bai san yadda zai yi mu'amala da kansa ba, ba zai yi wa kansa adalci ba, ya jahilci kansa.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani lokacin mutum zai ji ransa ya ɓaci, bai san me yasa ranshi ya ɓaci ba.
Haka ne.
Wani lokacin zai ji ba shi da ƙarfin gwiwar yin wani aiki, kasala na damun shi.
Na'am.
Wani lokacin zai ji in an gaya masa abu ba zai iya haƙuri ba sai ya mai da amsa.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Wani lokacin zai ji shi ba abin da yake masa daɗi a duniya. Wani lokacin to da mutum ya san kanshi ɗaya bayan ɗaya, tun da shi ruhi yana da sarƙaƙiya.
Haka ne. Na'am.
To da ya san ruhinsa zai gane cewa yanzu me yasa raina ya ɓaci, yanzu me yasa na ji gajiya, yanzu me yasa na ji kaza, yanzu me yasa, kuma yaya zan yi mu'amala da kaina kan in cutar da kaina.
Haka ne.
Me yasa a hadisai zo mana cewa idan mutum ya ji kasala, bai shi da ƙarfin gwiwa, kai ya takura kansa sai ya yi ibadodi na mustahabbi, ya yi na wajibi kawai, saboda in ya takura kansa ya yi na mustahabbi zai ji nan gaba baya son ya aikata.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To ban san kaina ba, idan mutum, mu mutum jikinmu ko, idan muna buƙatar mu yi mu'amala da shi yadda ya kamata, ba sai da mutane da dama suka je suka ɓata lokaci da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyarsu suka je suka koyo wannan ilimin na sanin jiki na ɗan adam, kamar a ce malaman kiwon lafiya, sannan su zo su gaya mana su ce ka kula da kanka kaza da kaza da kaza kaza domin ka samu mai cikakkiyar lafiya.
Na'am. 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 Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To jikin mutum yana da buƙatar a bashi lokaci, shekaru aru-aru domin a san shi. Har yanzu kuma ba wanda zai ce miki me ya san jikin ɗan adam kamil, kamilallen sani, cikakken sani, ba wanda zai ce maka.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne. Na'am.
Ko mutum za ki ga yayi shekaru yana muɗali'a yana karatu akan sanin ɗaya ɓangare daga jikin mutum, kamar ƙashi, kamar ido, ko kunne, a ce wannan likitan ido ne, wannan likitan kunne ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Mm. Haka ne.
Sai ya ɓata lokaci sannan ya isa, kuma ba zai iya yin taƙama cewa ya ce ya san komai akan shi ba.
Sosai. Mm. Komai akan shi ba. Na'am.
To jiki ma yana da wannan, balle ruhi.
Haka ne.
Ruhi yana da sarƙaƙiya, ilimi ne, ma'arifa ne mai faɗin gaske.
Na'am.
In ba mu san shi ba, ba yanda za a yi mu san hadafin halittarmu, ba yanda za a yi mu iya mu'amala da kanmu yanda ya dace.
Gaskiya ne. Haka ne.
Za mu ji mun gaji, za mu ji Yanayi ba mu jin daɗinsa, mu rasa me yake mana daɗi.
Na'am. Haka ne.
Mu ji wasu tunaninnika marasa kyau sun zo mana, mu ji kaza, to me yasa, daga ina? To ba mu je mun san kanmu ba, abin da zai dame mu kenan.
Na'am.
Wani lokacin sai mutum ya je asibiti, sai dai a haɗa shi da magani.
Gaskiya ne. Magani, amma takamaimai bai san abin da yake damun shi ba.
Yawwa, a haɗa shi da maganin da zai ɗan ɗauke masa wannan damuwan na lokaci ƙanƙani.
Haka ne.
Amma kuma asalinta tushen damuwa tana nan.
Haka ne.
Tushen bata kau ba, sai da kawai a baka magani ya ɗan kauda maka damuwa.
Haka ne.
To in mutum ya san kanshi bayan da za a yi ya faɗa cikin wannan haɗari ɗin. To wannan kenan tasiri na farko.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Idan mutum bai san kanshi ba, ba zai san yanda zai ba zai san ubangijinsa ba. Idan mutum bai san ubangijinsa ba, zai bauta mishi ba.
Gaskiya ne.
Imam Ali alayhi salam yake cewa ajibtu, mamaki yake Imam.
Gaskiya ne. Na'am.
Ajibtu liman yajhalu nafsahu kaifa ya'rifu rabbah.
Na'am.
Yana mamakin wanda ya jahilci kansa, ya za a iya san ubangijinsa?
Haka ne.
To in mutum bai san ubangijinsa ba, shine ilimi na farko. Mutum ya san ubangijinsa domin me?
Ya bauta masa.
Ya bauta masa.
Na'am.
To baka san kanka ba, ta ya za a yi ka san Ubangijinka? Ta ya za a yi ka bauta masa? Shi yasa sai na muka faɗi muhimmancin sanin kai ɗin nan, wanda muka ce man Arafa nafsahu faqad Arafa rabb.
Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
To idan mutum bai san kanshi ba, shine muka ce zai ringa bautawa Allah akan tsoro ko akan kwaɗayi, ko ina tsoron wuta ko ina kwaɗayin aljanna.
Na'am. Gaskiya ne. Aljanna. Na'am.
Ba zai bauta wa Allah bauta ta ‘yantattu ba, saboda bai ma san meye yasa Allah ta'ala ya ce ya bauta ba, bai san kanshin ba, bai san Allah ba, bai san me yasa Allah ta'ala ya kawo shi wannan duniyar ba, bai san ma meye hadafin halittarsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ta yaya zai bauta mishi da kyau?
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ni ban san kaina ba, ta yaya zan yi mu'amala da kaina mai kyau?
Haka ne. Gaskiya.
Abu ne yake da buƙatar tunani da kuma zurfin tunani a kai, mu yi tunani sosai domin mu san muhimmancin sanin abin.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san kanshi zai bauta wa Allah cikin shauƙi, cikin kwaɗayi, kwaɗayin abun da yake wajen Allah, kwaɗayin shi kansa Allah ta'ala ɗin.
Na'am. Haka ne. Na'am. Haka ne.
Ni Allah ta'ala nake so, to amma in ban san kaina ba, ba zan zamo haka nan ba. To
Haka ne.
kawai za mu wani lokaci za mu yi bautar ne domin me? Mu huta. Kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wasu za su yi shekaru 60 suna sallah, amma raka'a ɗaya ta sallar su ba a karɓa ba.
Haka ne. Na'am.
Abin da nake nufi a nan shine mutum wataran zai yi sallah, ya kiyaye hukunce-hukuncen sallah, sai da tsarki, in kiyaye najasa, in kiyaye alwala, in yi a farko, in yi a kan lokaci, in kalli alƙibla, ka in yi da jiki mai najasa, ka in yi da jiki da kaya mai najasa, ka in yi a gurin da yake na ƙwace ne, kar na yi, kar na yi kaza.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Wani ahkam ɗin sallah ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan mutum ya sauke wazifarsa, ya sauke nauyinsa, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Allah ta'ala ba zai azabtar da shi akan bai yi sallah ba.
Haka ne.
Amma kuma wace sallah ce karɓaɓɓiya? Wace sallah ce idan mutum ya yi ta tasirinta zai dawo gare shi? Wace sallah ce Allah ta'ala ya ce tanha anil fahsha'i wal munkar?
Na'am.
Me yasa muke sallah amma muke zunubi?
Gaskiya ne.
Me yasa muke sallah a sauƙaƙe muke saɓawa Allah?
Gaskiya ne.
Saboda sallar mu bata karɓu ba. Abin da nake nufi a nan karɓaɓɓiya shine bata isa ta ba mu tasirin da sallah mai kyau take ba mu ba.
Na'am.
Ba mu sallah wacce za ta ba mu tasiri a rayuwarmu mu bauta wa Allah yadda ya kamata ba.
Haka ne.
Ba mu sallar da za ta tsarkake mu daga munanan ayyuka da ɗabi'u ba.
Gaskiya ne. Ayyukanmu ba.
Ba mu sallar da za ta tsarkake ruhinmu ta haskaka mana shi ta ƙamsasa mana shi ba.
Haka ne. Haka ne.
Wace irin sallah muke da mun tada sallah a lokacin duk tunanin da muka manta zai dawo.
Zai dawo. Na'am.
Babu halatto da zuciya a sallah.
Gaskiya ne.
Ba mu san a gaban wa muka tsaya ba, ba mu san da wa muke hira ba, ba mu san da wa muke magana ba.
Na'am.
Lokacin da muka tada sallah, lokacin abin da ya ɓace za mu tuno.
Na'am.
Sai dai mu ji mun ci assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ba ma mu san farkonta, ba mu san ƙarshenta ba.
Ban san ƙarshenta ba. Mm.
Ko kuma mu tarafkanuwa a sallah raka'a ɗaya ne ko raka'a biyu, raka'a kaza ko Me yasa?
Gaskiya ne. Mm. Ko da yaushe cikin waswasi da tunani.
Saboda kawai sallan muke so mu yi mu sauke nauyin ka, Allah ta'ala ya mana azaba. Kuma ba zai kama ka ba, eh, ka yi wannan ta hukunci ka sauke ta.
Gaskiya.
Amma wace sallah ce wacce za ka yi wa haskaka ruhinka da shi?
Gaskiya ne.
Wace sallah ce fitrarka take ƙishirwarta?
Gaskiya ne.
Fitrar mu tana nan a cikin yunwa da ƙishirwa, tana buƙatar abincin ruhi.
Na'am.
Mun ƙi bata. Mun ce mu muna sallah, wace sallah ce wannan? Za ta hana mu, ba za ta hana mu aikata. Duk sallar da ba za ta hana bawa aikata saɓo ba, ba sallah ba ce. Ba karɓaɓɓiya ba ce.
Gaskiya ne.
Kawai dai sallah ce wacce mutum ya sauke wazifarsa na shar'i, ba za a azabtar da shi ba.
Na'am. Haka ne.
Amma wata sallah ce? Wata sallah ita ce wacce mutum ya tada ta gaba ɗaya tunaninsa zai koma ga Allah ta'ala.
Haka ne.
Tunaninsa, nutsuwarsa, komansa ya koma ga Allah.
Dukkan al'amuransa gabaki
Ya manta da komi. Sai shi za ta haskaka masa ruhi. Shi yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa sai mutum ya shekaru 60 amma raka'a ɗaya ba karɓaɓɓiya ba ce.
Gaskiya ne.
Saboda me? Yayi shekaru 60 yayi farin gashi, amma yana nan yana aikata sabo jiya yau, ba ci gaba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ba ci gaban ruhi. To,
Gaskiya ne. Shi sa aka ce ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar.
a'a santo ma'ana idan mutum yana sallah da halarto da zuciya da ma'arifa da sanin kai da sanin Allah, tasirinta, tasirin wannan sallar gujewa munanan ayyuka ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Tasirinta haskaka ruhi ne.
Haka ne.
Tasirinta kusanci ga Allah ne. Amma idan mun ce za mu yi kawai don mu sauke wazifa, to mun sauke shi kenan.
Haka ne. Gaskiya ne.
Sannan wani magana ta Imam Ali alaihi salam yake cewa shi ma akan azumi.
Na'am.
Rubba talil akan Qur'ani, akan karatun Qur'ani farko, rubba talil Qur'ana wal Qur'anu yal'anuhu.
Na'am. Na'am.
Da yawa wasu suna karanta Alkur'ani amma kuma me? Kur'anin ya la'anta su. Me yasa?
Na'am.
Za mu ɗau Alkur'ani mu karanta larabcinsa, ƙila ma mu karanta ma'anarsa, amma muna tadabburi a kai, muna tunani a kai?
Na'am. Gaskiya ne. Na. A'a.
Allah ta'ala ya ce mu yi tafaqquhi akan addininmu, mu yi tunani, mu zurfafa tunaninmu a kai. Muna yi, mun karanta fa a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhibbu la yuhibbu la yuhibbu da yawa, ko la yuhibbu zalimin, ko maƙaryata, ko gashi, amma a sauƙaƙe muna yi.
Na'am.
Ko kuma ya ce mana baya son masu israfi, amma muna yi.
Gaskiya ne.
To don me yasa Qur'ani ba zai la'ance mu ba?
Gaskiya ne.
Mun karanta shi amma ba mu bi umarnin shi ba, ba mu bi abin da ya ce ba. Ko kuma mun karanta mun ci misali inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare ma da masu haƙuri, ko kuma yana son masu tawakkali, ko amma muna yi, muna haƙuri, muna tawakkali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma sai abu ya same mu, musiba ta same mu, don mu rikice mu manta da alhalin Alƙur'ani ya ce inna ma'iya rabbi, Allah yana tare da ni.
Gaskiya ne. Na'am.
Magana Annabi Musa, magana Annabi Musa, magana kowane ɗan adam ya kamata ta kasance.
Gaskiya ne.
In wata musiba, wani tashin hankali, duk sai mu ruɗe mu tafi neman taimako a wajen waninsa.
Gaskiya ne.
Kullum muna karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma da gaske Allah ne Ubangijinmu shi kaɗai muke bautawa, ko kuma nafs ɗinmu da shaiɗan muke bautawa?
Gaskiya ne. Wa iyyaka nasta'in. Na'am. Gaskiya.
Nan zuciyarmu ta ce mu yi ƙarya mun yi, Allah ya ce mu yi gaskiya mun ƙi. To a nan bayin wane mu?
Na'am.
Na zama bayan nafs ɗinmu.
Bai.
To me zai hana Qur'ani ya la'ance mu?
Gaskiya.
Ko kuma mun ce wa iyyaka nasta'in, amma mun je muna maula a wajen wani.
To malama.
To inda gaske a wajen Allah ta'ala muke neman taimako, ai ya kamata mu gaskata abin da muke karanta, mu aiki da shi, shine Qur'ani ba zai la'ance ba. Saboda haka an ce Qur'ani masu karanta shi yana la'anta su, shine mu karanta amma ba za mu yi aiki da shi ba.
Na'am. To malama, ana nuna min lokaci yayi. A nan za mu dakata sai Allah ya kai mu zama na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya mai da ke gida lafiya.
Insha Allah.
Muna godiya sosai.
Allah ya mana taufiƙin bauta masa cikin shauƙi da kuma ƙauna.
Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya Rabbi. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na jagoranci shirin, sai Malama Asiya da ta yi mana jawabin a cikin shirin namu. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka.